Allazina yattakhiduna kafirin awliya min dunil mu'minin. Allah ce mamaki, ayabtaghuna indahumul izzata, wai girma ne suke nema da wannan wajen haɗa kai da kafiran don ku samu girma ne? Abun mamaki, fa innal izzata lillahi jami'a. Ai duk girma yana wajen Allah. Ka zo wajen Allah ka samu girma na gaskiya mana, daga girman Allah sai girman annabi sai girman ka. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ka tare wajen kafirai don ka samu girma, ka nemi girma inda ba girma. Allah ce yana mamaki da yana mamaki. Ayabtaguna indahumul izzata, suna neman girma ne wajen kafiran, shi yasa suka dafe musu, suka mai da dukkan lamarinsu da asirinsu da abokantakansu da hulɗansu duk suka hada da kafirai, suka bar muminai ƴan uwansu. Amma sun nemi abu inda babu shi. Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Innakum idhan misluhum.
إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Kada ku manta ya ku sahabban manzon Allah, na saukar muku da aya a cikin Suratul An'am tun lokacin da kuke Makka. Na ce kada ku haɗa zama da kafirai masu zagin annabi, masu zagin addini, masu zagin Ƙur'ani, wanda suka mai da annabcin annabi abin wasa, suka mai da Ƙur'ani abin wasa, suka mai da aikansa da tashin kiyama abin wasa. Kar ku zauna da su. In ya zama dole kun zauna da su, to maza maza ku tashi ku bar musu wuri. Amma bayan nan suna faɗin waɗannan maganganu kuna tare da su, to lallai Allah zai tara ku cikin jahannama gaba ɗaya in ba ku bar wannan ba. Wa qad nuzzila alaykum fil kitabi wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqul ba'da dhikri ma alqawmi zalimin. Wannan aya ta sauka ne a Makka ta wannan gargaɗi, shi yasa ake tuna musu wannan ayar a yanzu a Madina, da yake yanzu muna zaman Madina ne. Kar ku mance da wannan, kar ku yadda ku zauna da yadda na hana ku zama da kafirai, kar ku ji zage-zagen da suke wa annabi da alkur'ani da annabci da tashin kiyama da wasa da ayoyin Allah. Yadda na hana muku, haka ma na hana ku zauna da munafukai da kafiran Madina, Yahudawa kenan, na hana. Wa kan nuzila alaikum fil kitab an idza samitum ayati llahi, abin da saukar din in kuka ji ayoyin Allah yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana mai da su abun wasa, fala taqudu mahum, kar ku sake zama da su, hatta yakhudu fi hadisin ghairi, sai dai in sun bar wannan magana sun kutsa cikin wata magana ba ta wannan ta zage-zagen martabar manzon Allah da aikansa da muminai ba. Domin su munafikai suna gaya muminai wai sufaha'u, wa idza qila aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Me yasa ba za ku imani na gaskiya ku sallama manzon Allah ciki da bai ba? Sai ce mu ma wawayen ne. Mutum kana dattijo ka sallama kayanka da mutuncinka da komanka hannun wani dattijo dan uwanka, banda wawa zai haka. Amma suna sallah ba. To kar ku hada zama da su. Wa qad nuzila alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma takhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum. In dai kuka zauna bayan kuna jin waɗannan miyagun maganganu, innakum idhan misluhum, kuma kun zama kamar su kenan. Ka sani ku inna Allah, shi Allah jami'ul munafiqina wal kafirina, da munafikai da kafirai duk Allah ya tara su fi jahannama jami'an gaba ɗaya. Dama shi yasa ake kiran suhuba suhuba. Abin da yasa muke kiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zauna da manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake zuciyarsa ne yake fitarwa yana zubawa a cikin zuciyarsa.
Allah da ikon Allah, abin da yake cikin hankalinsa ne yake fitowa da shi yana zuba musu cikin hankalinsu, wato sha'anin Allah, don ba wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammadu, saboda yana wurinsa kullum. To su kuma da yake kullum suna zaune wajen Annabi, sai ya zo ba wanda ya san Annabi ya san Allah kamar su. Yadda Annabi ya zauna wajen Allah ya san abubuwa na Allah ya fi kowa sanin su, su kuma sahabbai suka zauna wajen manzon Allah sun fi kowa sanin manzon Allah da Allah da abun da sha'anin Allah. Domin ya ɗebi abin da yake zuciyarsa ya zuba a zuciyarsu, abin da yake cikin tunaninsa ya zuba a tunaninsu. Saboda haka suka sahabbai, ma'anar sahabbai su ba abokan zama, abokan hulɗa. Saboda haka ne Allah yake hana mana kada mu zauna da wanda suke mai da addini kayan dariya, kayan wasa, domin suna ciro abin da yake zuciyarsu ne suna zuba maka a zuciyarka. Kuma zama ɗin yadda yake, man jalasa janasa, kowa ya zauna da abu ya zama shi. Idan ka ɗauki garwar ƙanƙara ka zo ka ajiye ta kusa da wuta, wuta mai zafin gaske, sannan ka ɗauko garwan wuta ka je ka sa ta a cikin ƙanƙara, ƙanƙara mai yawan gaske, ka jingina, ba zuba za ka, wannan jinginawa za ka, wannan ma jinginawa za ka yi. Idan ka tafi ka daɗe, ƙanƙaran nan sai ta juye ta zama ruwa, ruwan ma ya juye ya zama tafasasshen ruwa. Duk abin da wuta ta yi maka, wannan ruwan zai maka har ya ƙara. Shi ko ba wuta ba ne. Me ya kawo haka? Abokin zama ne ya bashi, abokin zama ne ya bashi. Abin da tafasasshen ruwa zai wa mutum, wuta ba za ta yi masa ba, domin ita wuta ɗabi'a ɗaya kawai za ta yi, ƙonawa. Amma ruwa in ya zama tafasasshe, ya yi aikinsa, ya yi aikin abokinsa, aikinsa mamaya, aikin abokinsa ƙonawa. Wanda tafasasshen ruwa ya ƙona shi, kamun ya warke, wanda wuta ta ƙona shi ya warke tuntuni, shekara da shekaru. Saboda wannan ga mamaya ga ƙonawa. Saboda haka mutumin da ya zauna da kafirai ya ɗebi halayensu, sharrin da zai maka yana musulmi ya fi sharrin da kafiri zai maka yana kafiri. Saboda abin da ya ɗiba daga wajen abokansa, abokan zamansa da ya ɗebo ya haɗa da nasa. Shi musulmi ne a ayyukansa da maganarsa da inda ya fito, shi kuma ba musulmi ba ne akan abin da aka ɗura a zuciyarsa da hankalinsa da tunaninsa da ɗabi'o'insa. Saboda haka ake cewa ya yi walina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Iyyakum na ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya. Kun ji masu gaskiyancin da muka ji, a haɗa kai da su, kada a haɗa kai da maƙaryata. Wa qad nuzila alaykum fil kitabi, idan kana son ɗanka ya zama alaramma, wato mahaddacin Qur'ani, bai san komi ba, ko basin bai sani ba, kana so ya haddace Qur'ani ya zama alaramma, to ɗauke shi ka bai alaramma ya sa shi a gaba, ya riƙa ɗauko abin da yake zuciyarsa yana sa wa yaron nan, yana ɗauko abin da yake cikin hankalinsa yana sa wa yaron nan. Kamun wani lokaci yaron sai ya zama alaramma. In kana so ɗanka ya zama likita, ɗauke shi ka gan shi wajen dokta bayan ya yi karance-karance na farkon nan, so sakandare, ya kai inda ya kai university, ya samu masomi, to kai shi wajen dokta. Dokta yana ɗiba abin da yake zuciyarsa yana sawa a zuciyar wannan mutumin, yana ɗiba abin da yake cikin ƙwaƙwalwarsa yana zuba a ƙwaƙwalwar wannan mutumin, yana ɗiban abin da yake hankalinsa yana sa masa. Kamun wani lokaci sai ya zama dokta mai fiɗa, ba fiye da baƙar fata har fiye da bature zai yi. Saboda haka anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqaran yaktadi. Kar ka tambayi halin mutum, tambayi halin abokinsa. Kar ka tambayi mutum, tambayi halin abokinsa. Abokin wanda kuke yawo tare kullum, suna zaune tare kullum, to tambayi halin wannan abokin, kar ka tambayi halinsa. In ka samu halin wannan abokin ya ishe ka. Kar ka tambayi halin Abubakar, tambayi halin Annabi. Kar ka tambayi halin Umaru, tambayi halin Annabi. Kar ka tambayi halin Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai, tambayi halin Annabi. Annabi ko halinsa, Aisha ta khuluquhul Qur'an, abunda Qur'ani ya faɗa shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jawo hankalinmu ko yaushe mu yi aboki da mutanen kirki, Kar mu yi aboki da mutanen maza. Man jalasa janasa, wanda ya haɗa zama da abu ya zame abu.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Akwai masu karɓan ɗariƙa su
Kuna za ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya? Za ku karɓa ko? Ɗariƙar Tijjaniya ba dole ba ce, Allah bai ce dole ba. Ya ce faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wannan hanya ce wanda ya ga dama ya ɗauke ta har zuwa ga Allah. Don abin da yake damun ka kai ɗin nan zunubi, to da ka istighfari ka rabu da zunubi, sai ka nemi fadar manzon Allah. Da ka yi salatin annabi ka isa fadar manzon Allah. Da ka je fadar manzon Allah sai ya tura ka fadar Allah, kai ka faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan ta zama hanyar Allah. Ta zama hanyar Allah kenan, ba hanyar Tijjani ko Abdulkadir ba. Allah bai ce dole, ce fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya ta istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah zuwa ga Allah. Amma in mutum ya sa kansa din, to ta zama dole akan, saboda wal yufu nuzurahum, man nazara an yuti Allah falyutihu wa man nazara an yasi Allah fala yasihi wa awfu bil ahdi, ku cika alƙawarin ji Allah. In ka shiga ta zama dole akan kenan, zaka dinga yi har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ba haɗa ta da wata ɗariƙa. Ɗariƙun waliyai 313, duk wanda ya karanta hadisin Ɗabarani zai same su cikin littattafan Ɗan Fodiyo ma ya kawo su. Sannan kuma ba a ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna so, muna girmama su, amma ziyara bara ce. Ko gidan sarkin wani gari ka je ka sauka, in ka ce a baka koko za ka shiga garinsa ka yi bara, ba zai yarda ba. Ko dai ya kore ka ka tafi inda za ka, ko kuma ka zauna a gidansa ka ga abin da zai maka. In ka fara gidan Shehu Tijjani ka huta ɗaukan koko bara zuwa gidajen wasu waliyai. Saboda haka ne ba za a ziyarci wasu waliyai ba sai wanda suke cikin Tijjaniya. Sannan kuma sallah cikin jama'a, kula da sallah, don an ce ɗariƙa ka a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah, ba san wani iri ne ba. Kai sallah cikin jama'a in ya samu. Girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu yan uwa. Kuma ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya faɗi maganin shan taba haramun, to sai mutane suka dame shi, ya haramta abin da malai ba su haramta. Shi ce a wurin sare shi taba haramun ne. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani duk duniya yanzu. Duk inda ka shiga gidan mai ko za ka shiga jirgin sama, za a rubuta maka "No smoking, no smoking, no smoking." Ba za a ce no ƙarya, no neman mata, no kisan kaya, no smoking, no smoking, don ka san Shehu Tijjani abin da ya faɗa duka gaskiya ne. Kun yarda na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wanda ya ji wannan sharaɗin ma, in ya ji ya yi niyan karɓar ɗariƙa wuri na ba shi ɗariƙa, ya nemi muƙaddami ya ja hannunsa ya koya masa yadda ake yin lazimi da wazifa da zikirin juma'a.
Wai da shi da matan shi ne.
To matar ka gaya mata wannan sharadi, an shiga ba a fita, ba hada da wata ɗariƙa, ba a ziyarar su waliyai sai wanda suke cikin Tijjani. In ka gaya mata, in ta yarda na ba ta, ka gaya mata. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allazina yatarabbasuna bikum, allazina yatarabbasuna bikum. Su ainihin munafukan suna nan tsakanin musulmi da kafiri. Kullum abin da suke nema su samu girma ta wajen kafirai, su samu yadda da su, wai wani juyi zai zo ya zama wai juyin in ya zo da annabi da sahabban duk za a kame su, yadda kafiran suke gaya musu, yadda munafukan suka ɗauka. Ya kamata su haɗa kai da kafiran tun daga yanzu, tun wancan lokaci bai yi ba. To saboda haka ne kullum suna sauraron wani mugun abu ya faru, saboda abin da kafiran suka faɗa musu, mutanenmu suna nan suna ƙoƙari a ƙasar waje, wato suna nema mana makamai da sojoji, za mu zo mu tumɓuke waɗannan mutane, za ku wayi gari watan babu su. Saboda haka tun daga yanzu ku haɗa kai da mu. Sai suna haɗa kai da kafirai ko suna sallah da musulmi. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum Wa in kana lil kafiri nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum minal mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila. Kullun suna jiran wani mugun abu ya faru da annabi da sahabbai, abin da suke nema kenan. Idan an tafi yaƙi, suna kafirai suna tare da kafirai, suna tare da bai. Fa in kana lakum fathun min Allah, in yaƙi yayi nasara, an samu fatayi, an samu ganima, in ana raba ganima, ce ya za ku bar mu a baya, ba muna tare da ku ba? Su suke cewa duk mai za a bar su a baya wajen raba ganima, ba suna tare da muminai ba. Wa in kana lil nasibun, in ko rana ta zama ta yi halin nata na duniya, wa tilka layyamu dawiha bainan nasi, an baiwa kafirai wata yar dama, sai su zaga da daddare su wajen kafiran, ai sai ku ba mu abin da kuka samu, ai mu ne muka bata yaƙin nasu kuka samu dama, mu ne muka yi musu shawara kaza kaza kaza. Domin dama Allah ya faɗa ya ce ko da sun tafi yaƙi su munafukai, wato la yalunakum khabalan waddu ma anittum, ba za su daina cusawa muminai waɗansu maganganu masu kashe jiki ba, sai su mu ne muka kashe jikinsu, muka sa musu kasala, kuka samu nasara a kansu, ku ba mu. Suna nema wajen kafirai in sun samu da ganima, suna nema musulmi wajen sun samu ganima. Fa in kana lakum fatun min Allah qalu amannakum ma'akum wa in kana lil kafiri nasibun qalu alam nastawiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin. Ba mu ne muka mallake hankulansu, muka nuna musu yadda za su yi wa don kada su samu nasara, su samu galaba a kanku, muka raba mu, muka sa su rauni, ai mu ne muka taimake kuka samu nasara. Su ga yawa kafirin haka. Fallahu ya hukumu bainakum yawmal qiyamah. Ayi dai Allah zai muku shari'a ranar tashin kiyama, ya shigar da mai gaskiya gidan gaskiya, ya shigar da mai ƙarya gidan ƙarya, wuta kenan. Fallahu ya hukumu bainakum yawmal qiyamah walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Abinda suke nema wai wata rana kafirai su zo su kama ku, su kauda ku, kafirai su mallake wannan wuri, su haɗa kai da munafukai su yi ƙarfi, har abada Allah ba zai sa kafirai su samu dama akan muminai, ya ɗora kafirai akan muminai, har abada Allah ba zai haka ba. Har abada Allah ba zai ɗora kafirai akan muminai ba. In haka ta faru, to a tambayi muminan, akwai abin da suka yi. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ka na musiba, kai ka jawo wa kanka. Kaga ruwan sama na zubowa daga sama ko? Kun taba ganin fetur ya zubo daga sama? Ko gas? Sai dai an tono ko? Da yake ana buƙatar dole sai an tono shi ko? To in sharri ne sai ka tono da kanka. In alheri dai Allah zai zubo shi ko baka faɗa ba, amma sharri sai ka tono da kanka. Fetur dai sai an tono, gas sai an tono, amma ruwa Allah yake zubowa da kansa, yake zubowa da yake ya san duk rahama ne, ba sharri. To saboda haka in ka ga kafirai sun danne musulmi, to musulmin ne suka jawo kansu, su ne suka fifita nasaran kafiran akan nasaran musulmi din. Sun fi son kafiran su yi nasara akan musulmin su yi nasara. Shi yasa Allah ya ɗauka gaba ɗaya. Dama ya ce mana a cikin suratul Isra'i, ya ce idan na kawo mutum littafi na, na karanta masa, nasa an karanta masa ya gane, sai ya yi jifa da littafin ya ƙi bi, ni ko sai in kawo su bayi na masu ƙarfi wanda ba ruwansu, ba su san ne balle su san littafi na, ce su take mini wannan, sai su take ka. Saboda haka har abada Allah ba zai ɗora kafiri ya mallaki musulmi ba, sai dai in musulmi shi ya jawo wa kansa, shi ya jawo wa kansa. Saboda haka ne yanzu hukuncin shari'ar musulunci, in an kai bawa sayarwa musulmi, kafiri in ya taya ba za a sayar masa ba. In kuma bawa kafiri bawa ne na kafiri, kafiri ne ya mallake shi sai ya musulunta, to sai a nemi shi mai shi din ya faɗi kuɗinsa, a tara kuɗi a biya shi, don ba zai zama bawan kafiri ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. In dai kaga kafirai sun mallaki musulmi, to musulmin ne su suka jawo. Allah kam yayi alƙawari har abada. Haka ma ya faɗa ai, walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina, ya ce ko alal muslimina? Ya ce alal muslimina ko alal mu'minina? To in dai ya sa kafirai sun mallaki mutane, to ba mu'minan ba ne, musulman ne.